Ramadan, watan bautan Allah.
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya. Azumi mun kare lafiya, ala maimaita mana. Bismillah Allah farko sunanka na ambata. Makaɗaicin sarki mai isa mai ba da wada.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku marhabin, muna muku maraba a daidai wannan lokaci inda muka sake dawo muku a cikin shirin Jiya Ba Yau Ba. Kamar yadda waɗanda suka kasance tare da mu ranar da banda Ranar sallah.
Ranar sallah ko?
To haka ma yanzu yan uwa masu kallon mun sake dawowa da malam saboda mu ci gaba da tarihin da malam yake bamu, ya ake bukukuwa na sallah, ya ake zuwa sallah, ya ake zuwa ziyara, wani irin abinci ake yi, haka kuma wani irin tufafi a Hausawa suke sawa kamar shekaru 40 ko zuwa 50 haka da suka wuce. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Kar ku manta, wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne, za ku iya kira kuma saboda ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri. Hamma gaisuwa za ku iya a cikin wannan shiri insha Allah. Yau mun ƙara mu ma mun ba ku goron sallah a cikin wannan shiri. Yan uwa masu kallon mu, babban malamin da muke tare da shi ne Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam. Malam, barka da sake dawowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ka dai.
Sannan kuma muna sake maka barka da sallah a nan garin Sudan.
Alhamdulillah, mun gode Allah, an yi sallah kam an kammala.
Alhamdulillah. To malam, wa'ansu sun yi sallah jiya, wa'ansu sun yi shekaran jiya, yanzu wa'ansu sallan yana kwana 3 kenan nasu na sallah, wa'ansu kwana 2 kamar su Nijar, su Saudiya, su Sudan haka. Amma ni kan so kafin mu shiga, mu koma mu shiga cikin maudu'in namu da muke tattaunawa, zan baka dama kai gaisuwan sallah, kai ba da goron sallah ga 'yan uwa da amanna arzikinka wanda za ka iya tuna su yanzu kafin mu ci gaba.
Haka. Masha Allah. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Mun gode Allah maɗaukin sarki da ya sa muka ga wannan idi lafiya, muka yi azumi lafiya, kuma ga malam Magawata ya bani dama ni ma in gaggai da yan uwa da abokanan arziki. Sai dai na ga a shirin da ake yi akan ɗauki wata takarda ne a ce mutum kaza ya samu mutum 8, ya samu mutum 7. To ni mutum nawa aka bani?
A kai saboda na musamman ne, saboda ka sha ɗawainiya da mu a cikin watan Ramadan, shi yasa muka baka dama.
To mun gode ƙwarai da gaske. To da farkon farawa ina gaida dukkan ɗaukacin musulmi na duniya wanda Allah maɗaukin sarki ya ba su dama suka azumci watan azumi mai albarka, kuma ina musu fatan alkhairi cewa Allah maɗaukin sarki ya sa a dukkan ibada da suka yi Allah ya karɓa, kuma Allah ya ‘yanta su, ya ‘yanta mu gaba ɗaya daga cikin wuta, kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Abu na biyu kuma ina gaida wato masu aiko da fatawoyi na Afirka TV3, wato kai tsaye, da kuma masu aikowa ta hanyar rubutu. Ina musu gaisuwa ta musamman saboda ƙwazo da suka nuna wajen neman sanin addininsu da kuma sanin me yasa Allah maɗaukin sarki ya halicce su, me Allah yake buƙata a wurinsu.
Na'am.
Sa'an nan musamman kuma na koma gida, zan ce ina gaida 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda muka yi tare da su, musamman waɗanda muke tashi tare. Akwai iyali waɗanda muka bar su a can, muna gaishe ta musamman. Na gaida Aisha Adamu Hussein, na kuma gaida yaran gidan gaba ɗaya.
Na'am.
Na gaida babban amini na Muhammad Sani Abubakar da Abubakar Idris Muhammad, duka na gaishe su.
Na'am.
Ina gaida ma'aikata da muke tare da su a Hay'atul Mubadara, wato Awareness for Educational Development Initiative, Cibiyar da muke, cibiyar bunƙasa ilimi da kuma wayar da kan al'umma, Malam Muhammad Madugu, Dr.
Na'am.
Idris Ibrahim da kuma Injiniya Isa Aljasawi. Na gaishe su, na gaida yan uwa da muke tare da su duka a Jama'atu Nasrul Islam.
Na'am.
Na gaida yan uwa da muke tare da su a Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Na gaida yan uwa da muke tare da su duka, ƙungiyoyin da muke tare da su na agaji duka, muna musu gaisuwa ta sallah.
Na'am.
Mun koma Kaduna kuma na gaida yan uwa da abokanan arziki da muke tare da su a nan jami'a muke koyarwa a department guda. Na gaida Dr.
Na'am.
Na ka zazzare min ido.
Ci gaba. Ina sauraron mutanen ne da kake faɗa, na ga ashe kana da su kwando-kwando ma.
A ai wato in ka ce zan yi, wato zan dinga ɗaukowa ne tsibi tsibi. Yanzu na gama da Kaduna da dukkan su wanda muke tare da su, zan koma Kano, sannan zan koma Sokoto gaida Malam Mansur.
Ban san wataƙila ma ka fita Najeriya, wataƙila kana da wasu Nijar, kana da wasu.
Eh, ina da su mana, ina da su Alhaji Rabe a Nijar, ina da su Sha'ibu Hassan, ina da su duk gasu nan, ina da su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab, wanda yake ina jin yana Kwatano, ya je tafsiri a can.
Ya sha fama, shi ma yana ɗaya daga cikin malaman da suke abun nan shirye-shirye a cikin Afirka TV.
Haka ne.
Mutane sun san shi.
Ina gaida abokina, amini na, Daurawa mai zaurawa. Yana aurar, sunan ne wazanin ya zo daidai, shi Daurawa ne kuma yana aurar da zaurawa, komanda na Hizba kenan, na Malam Muhammad bin Usman.
Masha Allah. Na'am.
A Kaduna kuma na gaida Malam Ishaq Yunus, wanda ya kasance shi ma gwarzo ne a wannan gidan TV, yana ba da gudunmawa sosai. Na gaida Malam Muhammad Tukur Adam Almanar, wanda shi ma matashi ne mai ba da gudunmawan shi ƙwarai da gaske, da shauran malamai da ba zai yiwu dole kowanne sai na ambaci sunan shi ba.
Almanar, eh. To malam, a nan Sudan fa?
To a nan Sudan ko in gaishe ka ne? Gaskiya akwai mutane da dama wanda nake gaishe su. Akwai yan uwan amini na wanda ya rasu, Sheikh Muhammad Ahmad Al-Hausawi, kuma malaminmu suna Managil.
Allah ya ji kanshi.
Akwai Umar, akwai shauran kannansa duka, na mika gaisuwa a gare su. Akwai Malam Usman da yake gwagwarmaya da ɗaliban Najeriya a nan Sudan, shi ma na miƙa Usman Sokoto, na miƙa gaisuwa gare shi da iyalansa da suke ɗaukan ɗawainiya da shauransu.
Malam Usman Sokoto kenan.
Har yanzu akwai ɗalibanmu da suke karatu a Najeriya, 'yan Najeriya da suke nan a Sudan, musamman 'yan jami'a Afirkiya suna nan da shauran jami'o'i.
To malam, ina ganin zan kasa ma abin guda uku haka.
To.
Yanzu zan bar maka, idan muka je hutu muka dawo sai in bar ka gaisa wasu.
Sai mu ɗan ƙara zako.
Sannan mu zan muka je ƙarshe su ma sai in ba ka ɗan gaida wasu.
To shi kenan.
Na ga kana da su kwando kwando.
To na gode sosai, duka dai ina mika gaisuwa gaba ɗaya. Ai ko da ba a samu lokacin ba, ai farkon bayani na ce ina gaida dukkan al'ummar musulman duniya. Nan na gaisa, sai na ɗan ware ina gaisarwa, ba komai insha Allah.
To mun gode malam, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Ni ma idan muka ɗan yi gaba insha Allah zan samu wanda zan ɗan gaggaisa.
Kai ma za ka ɗan gaisar ko?
Amma farko kafin mu ci gaba, ina gaida shugaban wanda muke tafiya tare da shi, jagoran wannan gidan TV na Africa TV 3 sashen Hausa, shine Malam Habibu Tijani Tahir. Allah ya sa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma duk waɗanda suke baya gare shi wanda suke taimaka mishi wajen gudanar da wannan gidan talabijin. Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To malam, idan muka dawo cikin shirin namu, an yi bayani har mun kai inda lokacin da ake safen sallah, an ci abinci, an fita za a je sallah. Idan za mu yi waiwayen baya, wannan lokaci yake kasancewa?
To in baka manta ba Malam Magawata, muka ce da safen farkon farawa akan yi wanka, amma yara wanka, a sa musu kayayyakinsu ko su sassaka kayayyakinsu wanda aka ɗinka musu, mafiya yawa sababbi suke sakawa. Dattijai su ne ba su samu da su ɗinka sabon kaya ba, amma sukan samu masu hali su ma sukan ɗinka. Sa'an nan mutum yakan sa iyalin shi gaba ɗaya a gaba, ya jera su zuwa masallacin idi. Ana tafiya ana kabarbari kamar yadda wato addini ya koyar da mu. Za ka ga ana tafiya ana ta kabarbari har a isa wannan masallaci da za a yi. Mafi yawa idan a ƙauye ne, za ka samu masallacin idin ana yin shi ne a bayan gari.
Haka a birni akan samu wani babban fili ne, za ka samu fili ne musamman da aka ware shi, wani lokaci akan kira shi masallacin idi.
Mm.
Wani lokaci kuma saboda cunkoso da ake samu a birane, sai ka samu a filayen da za a yi idin sun yi kaɗan, sai ka ga an samu wani babban fili da aka ware ko don wasu wasanni da makamantansu, sai a je a yi a sallar idi a wannan wuri ɗin.
Mm.
To idan ƙauye ne aka gama, sarki dama an zo da dawakai da kuma masu algaita da masu duk fadawansa sun zo.
Bushe-bushe.
To ana kammalawa za a harba bindiga kuma a fara raka shi sarki har zuwa gida.
Mm. Na'am.
Sannan kowa kuma ya nufi inda za shi. Yara su dawo gida, za a fara kuma a nan ne za a fara shagulgula na sallah.
Mm.
Shine an riga an tanada abinci a wannan lokaci.
Mm.
Wannan abincin da aka tanada, kowanne gida su ma sun tanada, sai kaga kaman canji ake yi.
Mm.
Wannan yara na shiga wannan gida, wancan na fitowa, wannan na shiga da abinci, wannan na fita da abinci. To kowa da ka sani ana kaiwa. Kusan in garin ƙarami ne ma, kusan kowa sai ya samu abincin kowa.
Allahu akbar.
To amma saboda girman garuruwa da ake samu yanzu da kuma faɗaɗa da kuma rowa da Allah ya sa wa mutane a cikin zukatansu, yanzu abin ya ɗan yi sauƙi ƙwarai da gaske.
Na'am, sai dai idan ka je gidan mutum kenan ka ci.
Eh to, ala kulli halin dai a lokacin daɗin yanda ake yi, za a sa ma yara abinci kaɓaki kaɓaki, ana kaiwa gida gida, ana kaiwa gidajen 'yan uwa, gidajen abokanan arziki, gidajen sirikai, gidajen hatta maƙota waɗanda suke ba musulmai ba, ba sa yin abinci a lokacin sallah.
Mm. Mm. Na'am.
Duka ana miƙa musu, ana ba su, za su zo su taya mutane murna, a ci abinci, a yi komai da komai.
Mm.
Wannan hakan za a ci gaba da yi har lokacin da yara sun gama rabe-raben wannan abincin.
Mm.
To rabe-raben abincin nan suke yi, suna yi ne wani lokaci ba da kayayyakin su na da za su yi ado ba. Akwai kayan da aka ware na zuwa ado na musamman.
Eh. Na'am, na zuwa yawo.
To bayan an gama, to shine sai su dawo, sai su sake su yi wanka, su sa kayayyakin su da aka ɗinka musu kuma daban, sai su tafi ziyarce-ziyarce.
Mm. Na'am.
Ziyarce-ziyarcen nan sukan yi kasa shi kashi-kashi. Wato akwai gidajen 'yan uwa na kurkusa, za a je a gaggaishe su.
Na'am.
Akwai gidajen aminai na uwa, wato ƙawayen uwa ko aminan uba, so su ma duk za a je a gaishe su.
Mm. Na'am.
So kuma akwai gidajen abokanai da kuma ƙawaye, to su ma duk ana zuwa a je a ziyara a gaishe su.
Mm.
Duk inda aka je ziyarar nan za a ba da goron sallah.
Mm.
Za a ba da goron sallah. An ce goron sallah, ba ana nufin a ɗauko goro ne a ba mutum ba.
Amma malam, ya aka yi wannan suna, aka samu wannan suna na goron sallah?
To suna ne wanda yake in ba malaman tarihi ne za su iya bayyanawa.
Mm.
Amma ma mun tashi mun ji ana cewa goron sallah.
Mm.
Yana yiwuwa saboda watakila Hausawa sun riga sun yi ƙaurin suna wajen cin goro. So akan tanadi goron ne musamman, kamar su manya da za a kai musu, aka kai musu goro a cikin huhu huhu don su rarrabar wa mutane.
Eh. Na'am.
To sai aka mai da shi. To su kuma yara da yake ba goro ne ya dame su ba, amma sunan goron ya riga ya bi.
Eh, kuɗi. Na'am.
Amma dai watakila waɗanda za su shiga cikin za su yi waya, watakila akwai wani wanda yake ya san takamaiman abin.
Na'am.
Ni ba malamin sanin tarihi ba ne.
To malam, kafin da na so in dawo da kai wajen abinci, irin abincin da aka fi ci, amma ina son kafin ka bani wannan ansa zan karɓi kira.
To Allah sa waɗanda za su kira ɗin su zama sabon.
Kuma zan baka shi ka kai ma ka yi masa tambaya. Assalamu alaikum.
To shi kenan.
Alaikum salam.
Wa yake tare da mu?
Kuna tare da Adam ne daga Najeriya.
Malam Adam daga Najeriya, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri, da fatan kuma ka yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To Malam Adam, zan barka da malam ku tattauna da shi.
To shi kenan mana.
Da fatan Malam Adam ya ji tattaunawan da muke yi akan yadda aka samu bukukuwan sallah da yadda aka samu goron sallah, haka ne ko?
Haka ne mana.
To ko kana da tarihin yadda aka samu goron sallah?
Dama na kira ne.
Ake cewa goron sallah?
Na dai kira, a'a, ban da wannan tarihi. Ni na kira ne amma malam barka da sallah kuma da gaisuwa.
To mun gode ƙwarai, Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya sa an karɓi ibadunmu.
To mun gode.
Amin ya rabi.
To Malam Adam, tun da kai ne farko wanda ya yi kira, za mu baka goron sallah ka gaida mutum biyu.
To shi kenan.
Eh, bismillah.
Ina miƙa gaisuwa ta ga dukkan al'ummar musulman duniya da kuma nan gida Najeriya.
Mm. Na'am.
Na gode.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam Adam kenan daga Najeriya.
Na'am.
Malam, idan muka ɗan dawo baya kaɗan, ana rarraba abinci. Mu ina ganin wani lokaci a wajenmu idan aka ce sallah ƙarama ce, zabi su aka fi yankawa ga sallah. To ban san da yake yanzu lokacin ya canza ba, ana dafa nama da kaji haka.
Haka ne.
To a wancan lokaci wani irin nama aka fi amfani da shi?
To gaskiya ya dangana ne, ka san ko da yaushe wurare ya sha bamban daga wuri zuwa wuri. Ko ina suna da irin al'adunsu da ɗabi'unsu da yanayin da suka fi raja a kai.
Na'am.
A wani lokaci a wuraren da mu muke, kamar yadda na faɗa, akwai waɗanda suke yanka shanu, akwai wanda ke so ake yanka tumaki, amma kaji su suka fi yawa.
Mm. Mm.
Kaji su suka fi yawa. A watakila zabi da kake magana, watakila su waɗanda suke ƙauyuka da suke abin nan, watakila su za su yi amfani da shi.
Mm.
Amma mu an fi amfani da kaji gaskiya. Akan yanka kaji, akan yanka agwagi, sannan kuma har akan yi, in ana so a yi dambun nama, to akan yi da na rago, akan yi da na saniya, don zaka ga naman kala kala ake yin shi.
Mm. Na'am.
Akan akwai wanda yake akan soya shi a ajiye don wani naman sallan sai kaga an kai wata 3 ana amfani da shi.
Mm. Duk da cewa ba babbar sallah ba ce?
Ai babban sallah ba, hatta ta zaka ga har an kai kusan babban sallan ana amfani da shi.
To malam, za mu karɓi kira.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa yake tare da mu?
Muna tare da Zabairu daga Libya.
Lawal?
Zabairu.
Abu?
Zabairu daga Libya.
A Zubair, Zubair. Na'am Malam Zubair, muna marhaban da kai, sannan kuma muna yi muku barka da sallah a Libya.
Mu ma wannan wanku barka da sallah. An sunna lafiya.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah. Malam Zubair, ga ka ga malam.
To barkan mu dai. Ah,
Eh.
To Malam Zubairu, an yi sallah kalau ko?
ta da lafiya lafiya.
Ran yaushe kuka yi sallah a Libya?
Jiya muka yi sallah a Libya.
To da fatan Allah zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa ta ku mai albarka.
Abin dan girma alƙur'ani.
To ku a Hausawa sukan je duk inda suka je a ƙasashen duniya, suka taru suka yi yawa, sukan yi gari suke kira shi zango. To kuma a Libya kuna da zango?
A ba zanguna, amma ne kamar sai dai in na su da haka.
To in aka zo yin bikin sallah, kukan tuna da irin biki na sallah na gargajiya kamar yadda ake yi a ƙasar Hausa, ana yin haka ko kuwa kun rine, kun cuɗe, kun cakuɗe, kun zama Larabawa?
A za ta ku ne ana zuwa dai kamar haka da wasu dangi su ne ke aiki sai ka ji ka gani.
Eh, to yara akan yi musu, sukan yi kaɗe-kaɗe da ɗan raye-raye da annashuwa haka kamar yadda ake a ƙasar Hausa?
Haka ne aiki. A ba dama, sai dai kamar da haka ya sai ke irin tuba daji ne kake aikin sai ka samu tara dai da haka a saurara, amma dai zancen kamar irin wannan da ake san gida Nijar ba a yi shi nan.
Ok, masha Allah.
Eh.
To na ga Malam Magawata yana muku koro, in ya ce ku bayar da gaisuwa sai ce ya baku mutum biyu. Ni na baka ka gaida mutum huɗu.
Ya aiki na gode, dama na kira ni da yamma a zama mutum barka da sallah.
To ka gaida mutane, ka gaida waɗanda kake so.
Eh, ta kuke fata ta dama muna kallon ku ne da TV kullum muna kallo.
Malam Zubair, malam ya baka mutum huɗu ka gaida su kai musu barka da sallah.
Aha.
Eh.
Da farko dai yana ma malamin barka da sallah gaba ɗaya.
To na gode, na gode sosai.
Na'am.
Eh, ina ma al'ummar musulmi duka na Nijar da Najeriya gaba ɗaya barka da sallah.
Mm.
Eh, da fatan Allah maimaita mana saboda lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Ok, na gode ƙwarai.
To masha Allah, Allah saka da alkhairi.
To mun gode Malam Zubair, Allah ya saka da alheri.
Na'am, na'am.
To mun gode. To malam, karkasa wannan ya zamanto idan mutane suka kira su fi son kai magana da su.
Eh,
To idan muka koma kan abinci malam, kana bayanin irin abinci.
Eh, muka ce ana kan yi abinci. Ka san yawanci mafi yawa abincin da muka fi so shine shinkafa, saboda a wancan lokaci sai gidan wane da wane ake cin shinkafa.
Mm. Mm. Na'am.
Ba kamar yanzu ba ne. Yanzu abin ya zama an koma akasi.
Mm.
Yanzu masara masu kuɗi ne suke cin masara.
To malam, za mu sake karɓan masu kira.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke tare da mu?
Halima ne daga Libya.
To Malama Amina, muna marhabin da ke a cikin wannan shiri, sannan kuma muna muku barka da sallah.
Barka ka dai.
To malama, lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Mun yi sallah lafiya.
Malama barka, barka da sallah ko?
Kun sha tambayan malam a cikin shirin fatawa. Yau shi zai ringa yi muku tambayoyi insha Allah.
Eh.
Mun gode.
To malama,
Malam bismillah.
Amma
to bismillah.
kafin yi magana da malami da Muhammadu Sani nake son yi magana.
To bismillah.
To bismillah.
Saboda na turo sako na ta annabi da sabon sa, na turo sako na ba kuma replying ba.
A wace hanya kika turo, ta Facebook ko ta email ko ta WhatsApp?
Ba ta duka ba, ta wannan ne mai SMS kamar namba haka.
SMS.
Eh, namba na tura.
Da suna Amina ko?
Da sunana na sa.
To shikenan, za mu duba ta insha Allah, za mu duba in mun gani insha Allah za a aiko miki da abun nan amsa in Allah yarda.
Halima Libya. Dan ban samu na tura shi gaba ɗaya, na tura ɗaya biyu, sai kuma sa wani kuma ɗaya uku, haka na ke yi duka na samu na tura.
To shikenan, za mu duba insha Allah.
To gaishe min da malam.
To insha a kina malam tana son ta gudu.
Za ta gudu, za ta gudu. To ki tsaya ki gaida waɗanda kike so ki gaisar mana ko a cikin yan uwa da abokanan arziki ko?
Yana ta gudu malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barkanku da
Barka, alhamdulillah, wa yake tare da mu?
Barka da shan ruwa, barka da sallah.
Wa yake tare da mu?
Na Abubakar daga Saudiya.
A Malam Abubakar, muna marhabin da kai, yau kai ne na Saudiya farko da ya shigo muna.
Eh, Yahaya Abubakar.
Na'am Malam Yahya. Muna muku barka da sallah.
Ina wa yauwa malam, muna ansa, ina wa malam fatan alheri da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, Allah saka ma da alheri, Allah sa aljanna makoma.
Amin.
Amin ya rabbi malam, mun gode ƙwarai da gaske.
To Malam Yahya, kana ɗaya daga cikin wanda suka sha kira a cikin shirin fatawa kuna yi ma malam tambayoyi.
Allah ya saka da alkhairi.
Da haka yau kai ma yau malam zai ma tambaya, yau ranar shi ce.
To godiya nake, Allah saka da alheri,
To
To zan barka da malam.
ina sauraron malam, Allah sa
to Malam Yahaya, an sha ruwa lafiya. Na san Saudiya dai, na san kun riga kun gaji da cin shinkafa kaza.
Shinkafa kaza?
Eh, to me to da
Allah saka ma da alheri wala.
to da sallah me kuke ci, tunda kullum ku dama kajin shi kuke ci da shinkafa din, to in sallah ta zo kuma me kuke yi kuke ci, wani irin nau'in abinci kuke yi?
Wallahi malam, da yake cikin ikon Allah Laraba suna ƙoƙarin hidima da al'umma haka, kamar nan Madina, Makka, ko ina Laraba suna ƙoƙarin hidima da al'umma malam.
Eh,
Wallahi mu ma nan dai kamar dai ka san gargajiyar mu dai ta gida dai, tuwon nan mu zo a yi shi miyar taushe ko miyar kuka ko miyar kuka, yadda dai al'amuran mu dai na gida dai ba a rabu da su ba dai haka.
masha Allah, gaskiya ne.
Akwai kasuwannin mu ana irin yadda ake sayar da su kuka, su daddawa, su tattasai, haka dai kayan mu da gida malam nan duk da su.
Masha Allah, masha Allah, gaskiya ne. Na zauna a Madina kuma idan sallah ta kama mu mukan je gidan yan uwa, sai ka samu cewa an yi tuwo, wani lokaci a yi tuwon shinkafa, wani lokaci a yi tuwon masara, wani lokaci a yi burabusko, a yi biski, a yi wato abubuwa dai na gida da shauransu, shi ake tunowa, har fura da nono ana damawa a sha da shauransu. Na san kuma haka ne ko?
Wallahi haka ne malam, nan akwai fura da nono, fura sosai duk inda ka fita, kamar yadda dai muke gida dai ka san al'adun malam Bahaushe, har yanzu nan akwai fura tana nan malam da nono. Allah saka ma da alheri malam.
To yanzu Malam Yahaya, bari mu barka da malam ya baka dama ka gaida waɗanda kake so ka gaisar a can gida Najeriya da kuma inda kake so ka gaisar da su a duniya.
To godiya nake malam, Allah.
To malam ya bismillah, ka gaida wanda za ka gaida.
Farko ina gaishe da akwai wani yayana da yake karatu a jami'ar Madina, sunansa Nasiru Kura.
Mm.
Ina gaishe da shi, ina gaishe da Huwaila matar Hamisu, ina gaishe da Ayyo matar Yahaya mai waya, ina gaishe da Aisha M, ina gaishe da abokina Sani Yobo, ina gaishe da Sani Dan Bala da sauran al'ummar musulmi.
Na'am.
Ina wa dukkan al'ummar musulmi fatan mun sha ruwa lafiya. Allah saka wa wannan gidan TV na Africa TV, Allah saka muku da alkhairi.
Amin.
Sai dai da ragowar tambaya ta ɗaya malam, da Allah a ɗan ƙara mun haƙuri, shine mace ce haka iyali haka numfashi kamar lokacin da ta ɗau azumi haka, to numfashinta yakan ɗan ɗauke, akwai wani magani da take amfani da shi take ɗan ɗigawa.
Amin.
Malam, menene hukuncin wani azumi? Duk da lokacin da ta fara ɗiga wannan magani ina lissafa da adadin kwanakin da in tafiya ta yi tafiya wani lokacin numfashinta yakan ɗauke, to wannan ɗauke da yake dole sai ta ɗan ɗiga wannan maganin a hanci.
To Malam Yahaya, an fahimci,
To malam, ya duk da cewa eh
Takan
na fahimci saƙon ko?
mun fahimci tambayar ka.
Yau ba filin tambayoyi ne, filin nishaɗi da shauransu, amma ba za a yi tambaya kuma a ce ba za a amsar ba.
Eh, eh. Za mu ba cikin goron sallan shi, za mu ba shi ansa.
Eh, cikin goron sallah ka za mu amsa maka wannan tambayar ko?
Eh, eh.
To inhaler ne wanda suke saka yawanci wanda suke da asma ake ba su wa'annan suke amfani da shi. Wasu sukan sa a baki su ja shi, wani kuma sukan sa a hanci su sheƙa shi da shauransu. Bai karya azumi, bai daga cikin abubuwan da suke karya azumi don ba abinci ba ne.
Mm.
Abu ne wanda yake ana amfani da shi don ya buɗa mutum a kafofin da iska za su dinga samu suna shiga suna wucewa ba tare da ya samu matsala ba.
Na'am.
Insha Allahu azumin ta yana nan kalau, babu komai insha Allahu.
Na'am. To malam, idan muka dawo kana bayani akan har yanzu dai kan abinci. Na'am.
To akan yi tanadi abinci nau'i nau'i, kuma akan tani kamar yadda aka yanzu kaga minti ake tanada da su chocolate da su menene dabino da shauransu da su wani irin biskit da ga sunan wani ma kaman kosai nake ganin shi.
Na'am. Kar masu kallo su yi tsammanin kawai dan ado ne. Wannan ka san 'yan Sudan nan suna da abubuwan zaƙi daban-daban.
Eh gaskiya ai ba yan su duk yawanci ƙasashen Laraba gaba ɗaya suna da amfani da harkokin zaki.
Eh, eh, ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
To mu a can gida akan samu wannan, sai a samu goro kuma sai a ajiye shi.
Mm.
To duk wanda ya zo ya ci abinci zai ɗauki wannan goro ɗin ya tattauna ya ci da shauransu.
Na'am. Mm.
Kamar yadda muka faɗa, nau'in abinci kala-kala. Wasu a lokacin sallah, a wancan lokaci kamar yadda muka faɗa, shinkafa ita ce take da tsada.
Mm.
So shinkafa ita ce mafi girman abincin da ake ci a sallah.
Mm.
Yara sukan ci su ji daɗi da shauransu.
Ina ganin malam kana da kamu sosai.
To,
Akwai wani nan shi ma kakan shi.
to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke tare da mu?
Fatima ce daga Abuja, Najeriya.
To malama Fatima, muna marhabin da ke.
Da fatan kun yi sallah lafiya.
Amin, ma muna muku barka da sallah. Ban san Najeriya na sun gama sallah ko?
Abuja, eh, ana nan ana ta bikin sallah.
Eh, ko da saura.
Ai sai da ke ƙasar dai ga yadda take, amma dai ana nan ana bikin sallah, watakila a ƙauyuka ma ana nan ana tafiya ba.
Eh. Eh. To in ban manta mun sha samun Fatima Fatima daga Abuja nan. Ina kama watakila tana ɗaya daga cikin masu tambayar kamala. Don haka zan bar maka ita.
Malama Fatima, an yi sallah lafiya ko?
Lafiya lau malam, ya sallah a Sudan?
To a Abuja aka yi sallah ko an tafi gida an je an yi sallah a gida?
A Abuja aka yi sallah.
To Abuja masallacin Idi ana akan tafi da mata ko kuwa dai ba a samu an je ba, ba a zuwa?
Eh, ana tafiya da mata, amma dai ni ban samu na je ba.
Ka san su suna yawan watakila abinci dafa abinci ya hana su tafiya.
Sai dai yara sun je.
Eh, a'a, ai wani lokaci yawanci da suke abinci, yawanci da suke Abuja ba su suke abincin ba.
Eh. Aha, akwai eh.
Akwai yan aiki da suke musu abinci, haka ne ko malama? To
Malam, Allah ya ƙara maka lafiya.
amin ya rabbi, mun gode ƙwarai da gaske da Afirka TV. Kikan saurari Afirka TV a kowane lokaci?
Ƙwarai da gaske, ko da yaushe muna tare da wannan tashar.
To tambayar da zan miki a nan ita ce, wani shiri ne ya fi ƙayatar da ke kika fi jin daɗin shi?
Yawwa, yawwa malam, tambaya ta yi.
Malam, to a gaskiya akwai shirye-shirye da suke burge ni sosai kamar guda uku zuwa huɗu.
Na'am, kamar wanne da wanne?
Akwai wani shirin na Turakun Ni'ima
Mm.
Eh.
Malam, wani malami ne?
wanda Malam Ishaq yake gabatar da shi.
Eh, haka ne, na'am.
Sai kuma Fatawa
Mm.
Na'am, wannan ko fita
wanda kuke gabatar da shi sau biyu a sati ɗaya.
Na'am.
haka.
Sai kuma filin ku na Kalmomin Ubangiji.
Na'am. Shi ma live ne kai tsaye.
Eh.
Mm.
Eh, shi ma live ne kai tsaye. Da akwai shirin mata ɗin nan da ake gabatarwa wanda da Abdullahi Rijiyar Lemo yake.
Wani shiri?
Ok.
Ah, Albaiti Sa'id.
Eh, wanda yake yiwa daga Saudiya ko?
Eh, na'am. Mm.
Ko Gida Mai Cike da Sa'ada ne? Na manta.
Gida Mai Cike da Sa'ada wancan kenan. Eh.
Wanda aka riga.
Eh, shi ne.
To malam ai mata.
To gaskiya alhamdulillah, wannan ya nuna lallai kina bibiyan wannan tasha
Yawa da duk dai shirye-shiryen ku gaba ɗaya.
Mm.
kuma ana karuwa. Domin wannan tashan ta kawo canji mai ɗimbin yawa ga gidajenmu, musamman waɗanda da ba su da abin kallo sai filafilai wanda suke na batsa da na koya yara ta'addanci, harbe-harbe da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe.
Insha Allah.
Amma wannan zaka ga gashi ana ɗan nishaɗantarwan, ba dai da yawa ba,
Mm.
Haka ne.
amma kuma gashi kuma ana kawo harkan addinin kuma ana kawo.
To malam, kana da tambaya ta ƙarshe ka san muna jan mu je hutun rabin lokaci.
Eh, tambaya ta ƙarshe ita ce kawai ita ta gaida waɗanda take so ta gaisar.
To an baki mutum biyu.
Duk da ƙoƙarin ta yi, ai ta yi ƙoƙari da yawa, ta ambaci abubuwa.
To shikenan, mun ba ta mutum biyar tunda ta yi ƙoƙari.
To Bismillah.
Mutum biyar.
Mutum biyar?
Eh, a gurguje.
To na farko dai ina gaida musulman duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Tambaya gaisuwa ta biyu kuma duk yan uwana na jini. Na uku kuma ina gaida mai gidana Suleiman Ibrahim.
Na'am.
Na huɗu kuma ina gaida dukkan ma'aikatan gidan TV Afirka TV.
Na'am.
Da shugaba Habib.
Na'am.
Da su Malam Magawata. Da
Ga wanda
Malam Habib wanda yake kalmomin Ubangiji.
Na'am.
Da ina so ya faɗi sunansu don su san muna garin nasu.
Ai idan kika ce an Afirka TV duk sun shigo.
Duk sun shiga ciki. An gode ƙwarai da gaske, Malama Fatima.
To mun gode, Allah ya rufe asiri.
To mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Mun gode sosai.
Kullu amin wa antum bi khair.
Amin wa antum kadhalika.
Amin ya rabbal alamin. Na'am. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, kar ku yi nisa, sai mun dawo.
Mu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya, azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Dukkanin musulmi kaf da mazaje har da mataye, dama da hauni duk duniya da baƙaƙe har da jajaye, dattawa samari ‘yan mata yara da ‘yan yaye, ga TV siri na jaddada murna gun mazanku da mata.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Mu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya, azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkan mu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci, da fatan ba ku yi nisa ba. Ga wanda kuma suka buɗe akwatin talabijin su yanzu, muna tare da babban malamin mu Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam a cikin shirin Jiya Ba Yau Ba. Shiri ne wanda malam yake muna bayani irin shekaru 40 zuwa 50 haka da suka wuce ya ake bukukuwan sallah. Da haka yan uwa, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne, za ku iya kira kuma saboda ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin in sake in ba malam dama, ni ma nakan so na gaida wa'ansu daga cikin yan uwana in yi musu barka da sallah. Ina yi ma mahaifina Malam Musa Magawata wanda yake Niamey, Niger, ina fatan shi ma ya sallah lafiya. Har kuma ina mahaifiyata barka da sallah da kuma duk waɗanda suke tare da su a cikin gida, duk ina musu barka da sallah. Haka ina yi ma matata da kuma 'yata Zakiya da kuma malam
Da kuma Habibu sabon yaro wannan
da kuma Habibu sabon yaro wanda ake bikinsa yau, ina fatan duka sun yi sallah lafiya. Da duk 'yan uwa da amanna arziki, ina fatan sun yi sallah lafiya.
Bikin sunansa kenan.
To malam, kafin mu ci gaba, dama na yi maka alkawalin zan raba maka abu.
Ni ma zan gaishe da waɗansu ko?
Eh, zan sake ba.
To gaskiya ne kam. Akwai muhimman mutane guda uku da nake so in gaisar da su. Dukansu sababbi ne. Farko ina gaida shi abokin dambe na, wato Habibu Muhammad Sani Magawata.
Ah, malam sabo kuma abokin dambe.
Eh, tunda ya zo za mu zo za mu fara dambe da shi. Amma shi Malam Muhammad Sani haihuwa, iyalin shi ta haihu a can Nijar, kuma an yi suna yau, kuma ya sama ya ma shi Habibu shugaban gidan wannan talabijin, wato takwara.
Mm.
Kuma ban san ko zai ɗauko shi ya dawo da shi wurin shi, domin mutanen Maiduguri idan aka musu takwara to ba ƙaramin girmamawa ne da mutunta ba.
Ai ya zama masa dole malam. Ba ai an ce idan an yi ma takwara kai kake yanka rago, ko malam, ko ba haka bane malam?
Eh, ƙwarai da gaske, raguna ma da shauransu da biki da komai.
Yanzu rago yana kan shi kenan.
Ai raguna ne, kada in ce a rago ɗaya kenan.
Ah, to.
To kai Malam Habibu, na san kana zaune kana kallon mu, saboda haka ragunan ne da za a yanka na sunan da har yanzu ni ina makotaka da kai, kuma har yanzu ban ga komai ya shigo min gidana ba, sai a ƙoƙari a kawo.
Mm. Na'am.
Akwai babban wato amaryata wacce ita ma ta zo shekaran jiya.
Mm. Na'am.
Akwai, ban san kowane suna ita ko za sa mata ba, da akwai wata suna kiranta ko ɗahaniya ce ko haniya ce.
Tahniya?
To ɗahaniya dai wani abu ne wanda ake ci ko?
Munan tahniya a nan Sudan abincin zaƙi ne ake kari da shi.
To ina gaida ita Haniya, to da ita sabuwar yarinyar da aka haifa shekaran jiya, wanda shi Abubakar Muhammad Abubakar shine mahaifinta, da kuma uwarta Maryam ɗin a nan birnin Kano.
Eh. Mm. Na'am. Na'am.
Sannan ina gaida wani babban abokin na da ya zo shi ma shekaran jiya, dan gidan Mu'azzam Ibrahim, shi ma ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan gidan talabijin wanda suka fara gudanar da dukkan abubuwa.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi ma an masa haihuwa da kuma iyalin nashi, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya.
Amma Malam Habibu zai iya cewa abun nan tunda yana da Ahlamu, ita ma ba ya mata barka da sallah malam.
Wannan a'a, wannan ai baka sani ba, wato na ga ta fara tsufa ne.
Ko ita ta tsufa?
Naga ta fara tsufa, don ta shigo wuri na sai ta zo ta dinga zazzare min ido.
Eh, eh.
To na ce mata ta rage kibanta in tana so mu daidaita. To na miƙa gaisuwa na musamman gare ta da fatan ta yi sallah lafiya, kuma ina fata ta ci gaba da yin azumin sitta Shawwal, duk da dai saboda ta rage kibanta insha Allah ta'ala.
Mm. To, saboda ta rage ƙiba? To.
Ina gaida Alhaji Ibrahim Yahaya, wanda yake shine darakta na gudanar da cibiyar koyawa mata sana'o'i da muke da ita a nan birnin Jos a Najeriya kenan.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ina gaida babana Alhaji Tanimu, wanda shi ma muna nan a nan Jos, shine darakta na Ahlan Wasalan, kamfani ne mai zaman kanshi.
Na'am. Na'am. Mm.
Ina da ya gaishe su da shauran yan uwa da abokan arziki, kar mu cinye lokacin.
To muna fatan insha Allah duk sun ji wannan gaishe-gaishe da aka yi musu. To malam, idan muka bar abinci saboda mun faɗaɗa sosai, mu dawo kan wasanni da yara suke ga sallah. Amma kafin ka ba ansa zan karɓi kira. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa yake tare da mu?
Ana Yahaya daga Libya.
Malam Yahya, muna marhaban da kai a cikin wannan shiri. Kuma muna muku barka da sallah Hausawan da kuke a Libya.
Barka da sallah. Muna muku barka da sallah.
Malam Yahaya, Libya kace ko Jibiya?
A jiya muka yi sallah.
Ok, to masha Allah.
Libya ko Jibiya? Malam Yahya?
Wayan ta yanke.
To ina Malam Yahya wayan ta yanke shi, wayan shi ta yanke da fatan.
To Malam Yahaya, muna gaishe ka ƙwarai da gaske da kira da kai, duk da wayanka ta yanke, muna kuma maka fatan alkhairi insha Allah ta'ala.
Mm. Na'am. To malam, idan muka duba akan irin wasannin da yara suke yi ga sallah, ko kuma kafin dai mu zo wasanni, mu ɗan duba ɓangaren ziyara. Ya mutane suke zuwa ziyara 'yan uwa da sauransu.
Mun yi bayani akan yadda ziyara take, akan kasa su kashi-kashi ne, kamar yadda muka faɗa yara sukan yi ziyarci.
Na'am. Amma malam muna da wani kuma a layi.
Akwai kira ko?
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan wa sahlan, wa yake tare da mu?
Umma Isa daga Riyadh.
Ummu Ismail?
Isa.
Isa, na'am, malama Ummu Isa, muna maraba da ke a cikin wannan shiri na jiya ba yau ba.
Kuma Isa, wannan tana yawan kira.
To, ai mana lafiya?
Lafiya lau, sannan kuma muna muku barka da sallah.
Madalla, barka tare da an yi idi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. To malama Ummu Isa, kina ɗaya daga cikin
To, barka da fatan Allah ya maimaita mana.
Amin ya rabbal alamin. Kina ɗaya daga cikin wanda Africa TV ta sani take yawan kira daga Saudiya, musamman ma a cikin shirin fatawa. Kuna yi ma malam tambaya.
Eh wallahi muna ta doko wani lokacin ma mun doko layin baya shiga, ko jiya na sha dokowa layi bai kama ba.
Eh.
Yawanci sai mai ta dokowa layin baya shiga wallahi, wani yawan ma sai kwamfuta ta janye mana kuɗin haka bai shiga ba.
To
A nan Riyadh kuna da ɗumbin masu sauraron ku suna son su da doka layi sai a ta dokowa bai kama wallahi, ba mu sanya aka yi ba.
to shikenan malama Ummu Isa. To duk da haka zan haɗa ki da malam ya miki tambayoyin shi wanda yake da su.
To Malama Ummu Isa, barka da shan ruwa. An yi sallah a Riyadh.
Barka da yamma.
To yaya rayuwa take a Riyadh? Ya kuke rayuwa a Riyadh?
Alhamdulillah, wallahi komai sai.
An yi sallah lafiya ko?
Lafiya kalau.
To akwai muna da tukari da yawa a Riyadh ko kuwa ba su da yawa sosai?
Wallahi akwai tsakare da yawa, da maza da mata. Wannan tashar dukkan bawayan da yake Riyadh yana sauraron ku, kuma kowa yana so ya doka layi bai kama, wallahi ba san ko ya aka ba.
A'a, yadda aka yi
kowa ana ta an san lambar ana doka, amma sai baya ga.
To bari in gaya miki yadda aka yi, Malama Ummu Isa. Yadda kike ƙoƙarin neman ki kira ɗin nan, haka a Najeriya ake ƙoƙarin kira, haka a Niger ake ƙoƙarin kira, haka a Libya ake ƙoƙarin, kuma layukan guda biyu ne.
Iyo, haka ne.
To saboda haka wanda nashi ya shigo shine kawai ake samu sai a ɗauka a yi amfani da shi.
Iyo, haka ne sa.
To kina da wanda kike so ki gaisar a can gida na Najeriya ko Niger ko wata ƙasar da ka fito?
Iyo, akwai.
To malam zai baki dama.
To Za mu baki daman irin saboda kin rasa kira a shirin fatawa yau, za mu baki goron sallah ki gaida wa'ansu 'yan uwanki.
Sai.
Bismillah.
Iyo, da farko dai muna miƙa saƙon gaisuwar mu ta musamman ga dukkan ma'aikata na wannan tasha ta Afirka TV 3 mai tarin albarka.
Na'am.
Muna gaishe ku gaba ɗaya daga shugabannin malamai, an sha mana wa'azi, faɗakarwa iri-iri, mun gode. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Kullum muna tare da tashar nan, muna kallo, muna saurare, mun gode.
To mun gode, Malama Ummu Isa, Allah ya saka da alheri ya sa kuma.
Iyo, sa'annan kuma yana gaida mutanen Riyadh gabaki ɗaya, Hausawa.
Na'am.
Maza da mata, yara da manya, ina gaida su, ina gaishe da mutanen Makka, yan uwa da abokan arzika gaba ɗaya.
To mun gode, malama.
Ina gaida Mustapha da abokan shi da sauran yan uwa gaba ɗaya. Dan in nace zana rai lokaci ya zai bada
Eh, lokaci ba zai isa ba. Mun gode sosai, Ummu Isa, Allah ya saka da alheri.
Kano muna da familin da yawa, ina gaida familin ɗin mu gaba ɗaya a Kano, yara da manya, muna gaishe su da fatan an yi sallah lafiya.
To mun gode, mun gode, malama.
Ina wa musulman duniya barka da an yi sallah lafiya. Da fatan Allah ya maimaita mana.
Amin, amin, Malama Ummu Isa, mun gode.
Ummu Isa,
Allah ya saka da alheri. To malam, idan muka sake dawowa saboda lokacin namu, masha Allah, masu kallo duk da cewa kana musu tambayoyi, amma duk da haka suna ta kira. To Allah ya saka musu da alheri. To malam, sai mu duba ziyaran a taƙaice, sai mu duba wasanni.
Mun yi magana akan ziyara ai, mun ce maka yara sun kasa ziyara da manya, kowa akan je, komai girman mutum yakan je ya fara gaida shugabanni. Su shugabanni na gari sukan je su gaida sarakuna, su gaida manyan malamai, matasa a je a gaida 'yan kasuwa, a gaida mutum mai gidansa ya je ya gaishe shi. Mata su kuma su shirya su je su gaida iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki da ƙawaye. To haka dai ziyara take, ana tabadul ziyarat. Zaka ga cewa su ma manya din wani lokaci suna tashi su gaida abokanansu, tsare kunsu waɗanda suka tashi lokaci guda. Akan je kuma a gaida marasa lafiya, akan je a gaida waɗanda ake ganin cewa sun girma ƙwarai da gaske. Wannan duka ana yin shi. Yara sun fi ba da muhimmanci inda za su je su samu goron sallah. In sun san in sun zo za a ba su dan wani abu, to inda ake ba su nan suka fi raja'a.
To malam, goron sallan nan wani lokaci ina a da kamar ko da mutum wannan gidan bai san kowa a ciki ba, za ka iya shiga ka yi abun nan a baka goron sallah.
Ai a zaman na da ba mu san zaman cewa wannan gidan suwani ne, wannan ba na suwani ba ne. Yanzu ne mutane suke bambance cewa ya kaga yaro ƙarami ya ce baban suwance ko baban suwa ne, har ma shi ba baban shi ba ne kenan. Amma mu a da duk wanda yake babba ne, in ka gan shi baba ne, sannu baba. Kuma zaka shiga gidan kowaye zaka ce na zo muku yawon sallah ne, kuma za su ɗauko abu su baka, za su baka abinci, za a bada nama, za a bada komai, sannan za a kawo sisin kwabo a ba mutum, ko a ba mutum kwabo, ko a ba mutum, in ka je gidan masu arziki za a ba mutum ahu. Wataƙila baka san ahu ba ko? Ina jin masu kallo da yawa wataƙila ba san ahu ba. Wannan lissafi na kuɗi ne, akwai kwabo, to kwabo da 100 in an haɗa su ne ake cewa ahu. Akan cewa kuma akai taro a ce da shauransu, akwai sisi, akwai nai, akwai nai da kwabo. Duka wannan lissafe-lissafe ne wanda ake na kuɗi.
To malam, idan za mu duba akan wasannin da ake yi ga sallah da a gurguje haka.
To birni, idan birni suna da yanayin wasannin su, ƙauyuka ma suna da yanayin wasannin su. Mafi yawan wasannin zaka samu wasa ne da yake da tarbiyya da motsa jini da kuma ba da Yake ba da kuzari, yake nuna ko jarumtaka ko wani abu. Za ka samu da yawancin wasannin akan yi shi ne da daddare, ba da rana ba. In da rana ga ziyarce-ziyarce ake shagaltu, in aka dawo da dare farin wata kal, sai kuma a je dandali, a je fili, sai a je a yi. Wasu zaka ga sun tuɓe kayansu. Akwai wani wasa da ba zan manta da shi ba, ana kiran shi tirna, wasan yara, shiga da marmari, fita da hawaye.
Ta da hawaye.
Wasa ne da ake yin shi, wannan jarumtaka da bijinta ake nunawa. Za a tara wa yaro kaya a gabansa, kowanne zai tuɓe a sa, sa'an nan kuma a ɗaure shi da igiya a kunkumin shi ko kuma ya riƙe ta. To sai a zo, duk wanda ya zo ɗaukan wannan rigar, to shi kuma ya kullata shi, zai dinga dukansu da shi. To in fa suka kwashe wannan kayan, to kuma za a rufa a dinga dukansa har sai dai ya kunce igiyar nan ya samu ya gudu.
Za ta dawo kan shi To malam, ka gaida mutum uku, lokacin mu ya ƙare.
To gaskiya ina gaida yan uwa gaba ɗaya waɗanda suka zo don a lokacin da na yi hatsari a 1 ga watan azumi. Mun yi hatsari da iyalai na, sun taho daga wurare daban-daban, mata daga Women in Da'awa, FOMWAN, da kuma shauran yan uwa da suke nan Kano da kuma daga Jos, da sun zo duka, ina musu fatan alkhairi da cewa kuma sun koma gida lafiya. Kuma muna nan muna karɓan magani a nan wani babban asibiti a nan Sudan, kuma bi izinin ta'ala na tabbatar muku da mun kammala karɓan magani din, za mu dawo gida Najeriya bi izinin lahi. To duka da nan nake cewa na gaishe su gaba ɗaya. Ina kuma gaida uwar gidana Khadija Idris Muhammad, wanda muka yi hatsarin da ita, ita ma tana nan muna karɓar magani tare da ita a nan Sudan, insha Allah ta'ala.
To malam, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Yanzu ni zan gaida mutum uku haka, sai in bar maka fili, kai za ka rufe mana hili yau, ba ni zan rufe ba, insha Allah.
Insha Allah.
To yawa, ina gaida dukkan 'yan uwana wanda suke Niger, haka kuma duk akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda suke a Najeriya. A Niger ba zan manta ba da Yusuf Muhammad, abokin arziki, shi ma ina fatan ya sallah lafiya. Haka kuma Malam Abdullah, shi ma ina fatan ya sallah lafiya. Haka kuma ina fatan Malam Ilyasu Adam shi ma ya yi sallah lafiya. Zan bar ku da malam ya rufe muna wannan hili. Malam,
To ba zan rufe wannan fili ba sai na gaida kannena. Akwai wata luciyar ƙanwata, na tabbatar tana nan tana kallo. Amina da kuma Fatima suna nan a Gombe. Ina gaishe su ƙwarai da gaske, da wani babban lutin kanina shi ma Injiniya Sani Sale, na gaishe shi, ina gaishe su gaba ɗaya. To yan uwa, kar ku manta wannan gidan talabijin, a yi masa addu'a, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da shi. Sa'annan kuma yana kawo waɗannan shirye-shirye ne, waɗanda suke ba da dukiyoyinsu ake watso muku waɗannan abubuwan, a yi musu addu'a, Allah maɗaukin sarki ya daɗa yaukaka arzikinsu, ya ba su dama. Mu ma masu arziki a gida, Allah maɗaukin sarki ya ba su dama su yi mana irin waɗannan, ba sai mun tashi mun je Sudan ko kuma waɗansu sun yi sannan mu zo muna abin nan ba. Amma dai alkhairi ne, muna fata Allah ya sa wannan alkhairi ya yaɗu a ko'ina. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan waɗanda suka kalle mu da waɗanda suke ƙoƙarin su kama kuma ba su samu dama ba. In ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Jazakallahu khair. Barakallahu
Sunanka na ambata, makaɗaicin sarki mai isa mai ba da wada. Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya, azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana. Bismillah Allah, farko sunanka na ambata, makaɗaicin sarki mai isa mai ba da.